Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, inda wato tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa ƙasar Burkina Faso da kuma wato Mali da Jamhuriyar ta Nijar. Wannan yanzu haka a ƙasar ta Najeriya za ku ji cewa sojojin ƙasar Najeriya yanzu haka sun musanta wato batu akan wato yin sulhu da 'yan bindiga da ake yi a ƙasar ta Najeriya. Kuma sojojin sun tabbatar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da wato an kawar da dukkan wani wato ɗan ta'adda a ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka ake fama da wato farmakin wato 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya. Wadda babu shakka ka san cewa Najeriya tana cikin wato ƙasashen Afirka wanda suke fama da wato taɓarɓarewar tsaro na hare-haren 'yan bindiga da dama. Kamar yadda duk a Najeriya a yanzu haka masana sharhi ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan batun wato haɗin gwiwa na wato jam'iyyun adawa da ke ci gaba da yi na hamɓarar da wato gwamnatin APC a wato shekarar 2027 mai zuwa. Sai dai wasu masana sharhi na ganin cewa babu shakka wannan haɗakar da ake yi babu inda za ta je, domin babu shakka kowa da irin buƙatar da take tare da shi, wanda kuma idan bai same ta ba to fa ba zai zauna a wannan haɗakar ba, amma idan ya same ta to zai zauna. Wanda hakan ne yasa da dama daga cikin masana sharhi ke ganin wannan wato tafiya ba za ta yi nisa ba, domin babu shakka idan aka duba da halin da matasa a Najeriya ke ciki na wato watsi da wato harkar siyasa na gaskiya, sukan wato bi wato waɗanda za su ba su kuɗaɗe ne wato su gabatar masu da aikace-aikacen da suke buƙata a lokacin zaɓe. Wanda masana sharhin na ganin cewa babu shakka da a ce wato 'yan matasa za su duƙufa a cikin wato siyasa ta gaskiya, to fa babu shakka a Najeriya za ta farfaɗo kuma za ta saitu na harkar wato demokuraɗiyya a ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka wato demokuraɗiyya a Najeriya ke ci gaba da tangal-tangal, wanda wasu na ganin cewa wasu jam'iyyun adawan ya kamata su tashi tsaye wajen wato inganta wato kyakkyawan wato alaƙar wato siyasa a ƙasar ta Najeriya, duk da wato ka san cewa akwai jam'iyyu da dama da ke ci gaba da sukan wato jam'iyya mai mulki ta APC akan gazawar da take da shi na ba 'yan ƙasar wato cikakken dama na wato ingantaccen tsaro da wato harkar lafiya da wutar lantarki da ruwan sha da sauran duk irin abubuwan da wato jam'iyya mai mulki ta yi alƙawari. Sai dai a wannan lokaci jam'iyya mai mulki ta gaza ga wannan abu. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda a koda yaushe wato shugabannin Najeriya a yanzu haka na ci gaba da wato faɗin albarkacin bakin su akan abubuwan da ke faruwa, musamman a wannan lokaci akan matakin da wato zaɓen shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka game da wato hukuncin da ya yanke wa wato gwamnan Rivers. Sai dai kawo har yanzu shugaban bai yi nadama akan abin da ya aikata ba, duk da wato manya-manyan wato 'yan adawa wato suna ta fitowa suna wato bayani akan wannan batu, kamar wato su Rabi'u Musa Kwankwaso, wato tsohon sanatan Arewa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, da kuma wato Atiku Abubakar, wato Wazirin Adamawa, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.
Wanda da sauran irin mutanen da suka rinda fitowa, har da wato Malam Nasir El Rufa'i, wanda a kwanan nan ya fice daga wato jam'iyyar mai mulki ta APC, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna. Wannan dai kawo har yanzu wato shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai daina jin shan suka daga wato jam'iyyun adawa akan wato matakin da ya ɗauka ba, wanda kuma yanzu haka ake ba shi shawarar gaggawar wato maida gwamnan. To masu sauraro, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya a wannan lokaci? Mu dai da muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su.